One Arewa TV.
Tashar ku.
Za a fitar da sabon farashin litar mai fetur a Najeriya. A yanzu haka manyan 'yan kasuwar mai na Najeriya sun yi zaman dirshan suna jiran Dangote ya fitar da farashin man mai ɗin shi domin canja akalar farashin man litar man fetur a faɗin Najeriya. 'Yan kasuwar suna tsammanin Dangote zai ba su farashi ta dala ko kuma ta naira. Masu hasashen sun tabbatar da cewa idan Dangote ya fitar da sabon farashin shi da kuma karɓan kuɗaɗe biyu ga dilolin ta naira, akwai yiwuwar a samu sauƙin farashi a kan yadda farashin yake a yanzu. Yanzu dai za mu zuba wa sarautar Allah ido mu ga me zai faru. Muna fata Allah ya sa farashin ya sauka domin mu talakawa mu ƙara samun sauƙi a rayuwarmu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nabil yanke yanke.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.